Wani aboki na cikin malamai yake bani labari, sun je aikin hajji wata rana, suna zaune a shema ta alhazai, sai yake karanta wata jarida ta ƙasar Saudi Arabia, ana faɗar Alhaji wane cikin masu kuɗi ya fitar da zakka kaza, wane ya fitar da zakka kaza. Yace akwai wani ƙaramin mai kuɗi ne a Kano, ba wanda ma ya san shi, bai taka kara ya karya ba a Kano. Suna tare, sai yake fassara masa, yace kai, shi sai abin ya bashi mamaki, ce kai, kaga wani zakkarsa ta kai miliyan 70 da kaza. Shi ma mai kuɗin a Saudiya ba kowa bane, ƙaramin mai kuɗi ne, amma zakkar da zai fitar bana miliyan 70 da wani abu a daidai kuɗin Najeriya in an yi kwambatin riyal ɗin zuwa naira. To shine shi wannan alhajin ɗan Najeriya sai ya ji, sai ke cewa malam me kenan? Sai fassara masa, ya ce ai kaji kaji wani mai kuɗi ne ya fitar da kuɗi, ya fitar da zakka, zakkarsa ta kai miliyan 70 da wani abu. Take sai ya ɗauko wayarsa sai ya buga cas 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 cas, ya buga kuɗinsa, sai ya fashe da dariya. Sai malamin ya ce masa Alhaji ya kire ce ba malam, wannan ai tuni mun sha gabansa. Ma'ana shi ma da zai yi zakka miliyan 70 ɗin ba komai bace a zakkarsa zai fitar. To amma ba zai ba, ba zai ba, zai wahala. Yanzu da miliyan 70 mutum nawa za ka fitar daga talauci kamar da su masu yanayi mai kyau? Kaddara miliyan ɗai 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 za ka ba su, kaga za ka ba mutum nawa? 70, mutum 70. Amma ba za su yi ba. Yanzu ana bani labarin wani attajiri a cikin birnin Kano, tsohon mai kuɗi ne daɗaɗɗe, kuma irin sana'ar da wani yake yi ta hatsi, ba wanda yake cin arzikinsa, ba wanda yake moruwa da shi, shi kansa baya cin arzikin yadda ya kamata. Vespa ne da shi, ka ci dubu ka kwana a zaure, irin na daɗin nan fa, ba na zamanin ba, wanda yake hana mutum ya farar riga saboda dole sai ka koyi kanikanci. To irin wannan Vespan yake da shi. Abin da kawai yake wa 'yan uwansa da makota in shekara ta yi, ya bi su da kwanan gero ɗaiɗai. Kuma a haka talakawa rububinsa suke yi, sun zo karɓar gwanan gero ɗaiɗai daga shekara sai shekara. To sai Allah ya yi wa wani yaro ɗan unguwarsa arziki da ya zo ya sha kansa, ko bai kai shi kuɗi ba dai, amma ya fi shi zuciya. Shi yaron in shekara ta yi tireloli yake kawa na shinkafa, duk unguwar sai ya bi yana raba shinkafa buhu-buhu. Idan gida akwai bazawara sai a ninka musu saboda ɗawainiyar bazawara. Duk gidan da ke da zawarawa buhunsu biyu ne, in ba bazawara a gidan buhu ɗaiɗai. To sai talakawa suka daina sauraron wannan alhajin, sai ya zo da buhun geransa, kowa baya kallonsa, ana jiran mai shinkafa ya kawo. To shine ka san a madadin wa kansa wa'azi ya gyara, Allah ya kawo masa wa'azi har gida. Domin Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kai baka yi ba, Allah sai ya taso wani yaro ya zo yayi, sai ya taso wani ma daga wata jiha ya zo yayi. To a madadin ya ɗau wannan wa'azin, idan ya ga talakawan sun ki zuwa su karɓi kwanon geron ko rabin kwano, sun tafi karɓar shinkafa, sai ya yi tsaki ya ja buhunsa ya cikin gida ya ce yara sun zo duk sun ɓata mana zakka. Kuma yara sun ɓata mu, kun ɓata kayan ku da kanku kai. Daman ba ta arziki ba ce ba. Allah ya kiyaye.